To yanzu kawai ɗan arewa ne, wani gwamna ne kake tunani kake da yaƙini zai zo jihar sai tallar Tinubu? Ai babu. Yanzu duk tsaurin idon gwamna zai je Katsina ya ce ya kawo musu tallar Tinubu a zaɓe?
Kuma
ko je Zamfara, ko je Kebbi, ko je Sokoto, ko je Neja, ko je Kwara. Kwanan nan fa kana ganin abin da ya faru a Kwara, sama da mutum 300 sun rasa rayukansu. Ka je Katsina ga inda ake wulaƙanci da cin mutunci sunan ƙasa da gwamnati. Ka ga abin da ke faruwa a Zamfara. Duk fa idon duniya akan Najeriya yake, sunan ƙasa da gwamnati. Wannan abin da ya faru a Kwara, in dai da gaske ake mu ake mulka ba kan kawai suke mulka ba, ai shugaba kamata ma ya rubuta takarda ce shi ya sauka ya aje mulki.
To amcin zaɓe na 2027 ke ci gaba da karatowa, ga jam'iyyar ku ta APC tana ci gaba da fama da rikice-rikicen cikin.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Da farko dai ina muku fatan alkhairi da wannan kafar yaɗa labarai na zamani da kuka buɗe. Allah sa an buɗe a sa'a, Allah shiga cikin lamari kuma ya dafa, kuma Allah ya ba ku ikon kwatanta adalci da gaskiya. Kuma 'yan jarida kuna da gudunmawar da za ku bayar ga halin da ƙasa take ciki. Za ku ci gaba da wayewa da mutane kai akan yanayin su zaɓi nagari da aka sun zaɓar wanda ba da nagarta. To da farko dai mu dai halattaccen 'yan jam'iyyar APC ne shekara da shekaru da mu aka yi wahala aka kafa ta, aka kafa gwamnati. Jam'iyyunmu muka saddakar muka kafa jam'iyyar APC, wanda har yanzu dubbannan al'umma suka amfane ta, dubbannan kuma al'umma suka shiga cikin takaici da garari. Abin da ya sa na faɗa haka, saboda mutanen da harkar tsaro ta shafe su, wanda kullum a cikin ƙalubale suke, kaga ai su a cikin takaici suke. Mutanen da kafa jam'iyyar APC ta zama musu alkhairi da arziki suka azarta, kaga su sun ci ribar wannan abu. So haka a gurguje ina jan hankali da kira ga al'ummar Najeriya, musamman wanda suke kiran sunansu musulmi. Wannan kalubalen a gare ku yake, wanda siyasa ba ruwansa da musulunci, ba ruwansa da addini ko kabilanci ko ɓangaranci. Amma dai za a yi kira, shugabanninmu da malamanmu sun faɗakar da mu, sun mana huɗu ba mu ja hankalin al'ummar musulmi akan zaɓen da za a yi na 2027, musamman akan shugaban hukumar zaɓe na ƙasa, wanda shakku da firgici da rashin kyakkyawan zato ya tabbata a gare shi, wanda yake nuna ƙiyayyarsa ga musulunci da musulmi, wanda duk illa da kisan gilla da ake wa musulmin Najeriya ya ɗau gaba ɗaya laifin ya ɗora al'ummar musulmi, kuma bai wa musulmi adalci ba. Kuma kar a ce a'a, yau musulmi sun bujiro da wani abu za su ƙi Kirista. Tun da aka kafa hukumar zaɓe na tarayyar Najeriya, musulmi biyu ne ya taɓa riƙe wannan kujerar, daga Farfesa Jega sai Farfesa Mahmud Yakubu. Su biyu ne, amma duk sauran kiristoci ne. Kuma duk wa'annan da suka riƙe ba wanda ya challenge ɗinsa ya kalubalance su, saboda ba su fito sun nuna ɓangaranci ba, ba su fito sun nuna ƙiyayya ga wani ɓangare ba. So muna kira ga al'umma, kuma muna kira ga shi mai girma shugaban ƙasa Tinubu, inda iya son ƙuri'ar musulmin Najeriya, musamman 'yan arewa, to ba gudu ba ja da ba sa canza shugaban hukumar zaɓe.
Ba ka gani wannan kiraye-kiraye da ake yi na cewar a sauke shi wannan shugaban hukumar zaɓe na ƙasa, ba ka ganin ya zo a ƙurataccen lokaci, duba da sai da shugaban ƙasa ya ɗauki sunansa ya ba wa majalisar dattawa ta tantance shi kafin a naɗa shi? Ba ka ganin ya kamata a ce wannan kiraye-kiraye ya zo ne ga gabanin majalisar dattawa da tantance shi a naɗa shi?
Ai ikon shugaban ƙasa fi ikon majalisar dattawa. Ai majalisar dattawa ta Najeriya da majalisar wakilai ai yan amshin shata ne, yan kiɗan kanin ne. Yau yau ɗin nan kai ɗin shugaban ƙasa kai ce kai da'awa shugaban hukumar zaɓe karɓa lasi. Wani ƙuduri ne kaga shugaban ƙasa ya kawo wa wa'annan ɗan la'ada ba su karɓa ba, ba su aiwatar da abin da yake so ba? Ai babu. Da haka shi ne wanda aka kira a gare shi, shi ne wanda haƙƙinmu yake a gare shi, shi ne wanda yake son mulki yanzu ido a rufe ya koma zangon mulkinsa na biyu. Ɗaya kenan. Na biyu, ba mutumin da zamu wa alƙawari ko kuma ma fito da shi daga gidansa ko kuma ya mahala shi sabgoginsa mu ce zai zaɓi jam'iyyar APC ana cikin wannan yanayi na ƙalubalen tsaro. So da haka sai an mai da himma akan harkar tsaro nan da wata 3 mun bayar deadline. Nan da wata 3 ba wani ɗan ta'adda da ya fi ƙarfin hukumomin Najeriya, babu.
Ƙarya ne. Duk mutumin da ya ce ma wai a'a, ai 'yan ta'addan da sun fi ƙarfin gwamnati, to ƙarya suke. Gwamnati ta yi wa sarere ta ƙyale su suke cin karensu ba babbaka.
Wannan yana nuna cewar maganar da ake cewar ba za ku iya tallata jam'iyyar APC a 2027 ba, inda aka jiyo wasu daga cikin 'yan jam'iyyar na cewa a haɗo musu da hulunan kwano idan ana so su tallata jam'iyya. Kana ɗaya daga cikin masu ikirarin nan.
To yanzu kawai ɗan arewa ne, wani gwamna ne kake tunani kake da yaƙini zai zo jihar sai talla Tinubu? Ai babu. Yanzu duk tsaurin idon gwamna zai je Katsina ya ce ya kawo musu talla Tinubu a zaɓe ko je Zamfara, ko je Kebbi, ko je Sokoto, ko je Neja, ko je Kwara.
Kuma
Kwanan nan fa kana ganin abin da ya faru a Kwara, sama da mutum 300 sun rasa rayukansu. Ka je Katsina ga inda ake wulakanci da cin mutunci sunan ƙasa da gwamnati. Ka ga abin da ke faruwa a Zamfara. Duk fa idon duniya akan Najeriya yake, sunan ƙasa da gwamnati. Wannan abin da ya faru a Kwara, in dai da gaske ake mu ake mulka ba kan kawai suke mulka ba, ai shugaba kamata ma ya rubuta takarda ce shi ya sauka ya aje mulki.
Amma in ka duba gwamnoni a faɗin ƙasar nan ta Najeriya suna ci gaba da tururuwar shiga jam'iyyar APC duk da irin waɗannan matsaloli da kake faɗa. Ba ka ganin cewa sun yarda da kamun ludayin jam'iyyar taku ne?
Ai ba sai da Allah ba ne yake, sun ɗauka jam'iyyar APC ne ko shugaban ƙasa ne yake ba da mulki. Kawai shine kanka daɗa kanka raga, saboda idan su ya rufe. Yanzu sun ji daɗin kujerar, yanzu gani suke sun manta ma da Allah ya bai ba su ajiya, gani suke ya kauce ba tare da su. Yanzu shugaban ƙasa ne ko kuma NSA ne zai ba su ko kuma APC ce za su ba su. An yi wannan ba ɗaya ba, biyu ba, uku ba a Najeriya. Tarihi ya maimaita kansa. Gwamnan, ƙaramin ministan tsaro ne yanzu tarayyar Najeriya, a PDP ci zaɓensa, Bello Matawalle, amma sai raina baiwar da darajar da Allah ya mara a PDP ya ci zaɓe, yake ganin abin mamaki, ya koma PDP, ya koma APC jam'iyyar Buhari. Duk da ƙarfin Buhari da farin jinin Buhari a arewa, ya ci zaɓen, ba faɗuwa ba. Haka aka yi a Bauchi, akwai Isa Yuguda. Buhari ya ji har Bauchi ya ɗaga hannunsa saboda ana ganin an ma wulaƙanci, an tozarta shi. Ya tashi bula Buhari ƙasa ido. Shi auren 'yan gidan shugaban ƙasar ma ya yi, ya aura nake ji, ko ya atam dai aura, saboda shi zai ci bulis. Da Allah nuna mar shi ke ba da mulki ga wanda ya so a lokacin da ya so. Isa Yuguda ya maimaita kujerarsa, iya ji ya gani faɗi. Yaron da bai taɓa tsaya takara ba shi ya zo ya buga shi da ƙasa ya karɓi kujerarsa. Ba wa Allah wayo. Wannan jam'iyyar APC da ake shiga take ta bunƙasa, bindiga na fashewar da za ta sai ta fita jam'iyyar PDP muni. Ina tabbatar maka, rubuta.
Ma Nura, a wannan gaba, matsayinka na jigo a cikin jam'iyyar APC a jihar Kano, kasancewa ka taɓa yin takara na neman shugabancin jam'iyyar, an jiyo ka kana sukar shigowar gwamnan jihar Kano cikin jam'iyyar taku ta APC.
Ai abin da ya sa na soke shi, saboda ni zuciya ta zatan min Abba ba zai min adalci ba, tun da ya kasa wa mai gidansa da suka shekara 42 adalci, yi haƙuri da shi su zo na tare, in ma faɗa ne su faɗa tare, in ma nasara ne su yi nasara tare. To a nan zuciya ta karye. Duk wanda yake magana in da social media ne ko aka yaɗa labarai, in bai biyo bayana ba, to sai dai mu haɗa kafaɗa da shi. Kai babu ma sa'a. Duk irin gumurzu da haɗarin da muka shiga zamanin Ganduje iya mulki, muke faɗan nasarorin Abba, muke faɗan ingancin Abba, muke faɗan nagartar Abba, muke zatawa Abba zato na alkhairi, wanda muke ganin zai fidda a'i daga rogo, zai nuna Kano akwai zakaran gwajin dafi. So abin da ya za nake faɗin wannan kalmar, abubuwa ne sun ɗaure min kai wanda na rasa, na kasa dannewa, sai na ama da abu.
Ka kalli furucin da gwamna ya ce ya shiga jam'iyyar APC ne don ajandar Kano First. Jam'iyyar nan taku ce, baka ganin kuri ba kafa ce a gare ku?
Ba magana haka ba ne. Yanzu da ya shigo, ta irin rigima ce ba yi. Da ya shigo, wanda gaske suke suna son Abban su, da ya zo tana APC, su haɗa kai mana, a zo na lafiya, a yi taro lafiya, a gama lafiya. Yanzu kana ganin abin da ya faru a municipal, tsohon ciyaman ɗinta Alhajin Baba ya ware group ɗinsa, tsohon shugaban ƙaramar hukumar ta Mutari Shek da nasa group ɗin. A hakan Abban da ya nasara kaɗo ɗan batta haddan ba aka yi aka raba taron. Ka duba Dawakin Tofa, Tofa Rimin Gado, ɓangaren Tijjani Jobe, ɓangaren Abba ɗan gidan Ganduje, inda aka yi hannun riga, aka uwar watsa, aka fito ana kowa iya cin alwashi. A hakan za zo a yi nasara? Ai ba yi nasara, mai girma ɗan jarida. Ana rigima cikin gida. Kuma Abba ba leader ba ne, kuma Abba ba ɗan siyasa ba ne. Yanzu dai siyasa Abba a ɗauki saka aka mar, bai san wahalar siyasa ba. Kawai Kwankwaso ne ya take kowa, ya danna kowa, ya koro da kora, ya bankara, ya shigo da Abba da ƙarfin tsiya, kuma yake tafi da Abba, yake nuna mara harkar gwamnati ga inda zai yi nasara, ga inda zai in ya tuntuɓe dai faɗi, kuma ya tuntuɓe ya ci da ka.
Ana ganin cewa ai gwamnan jihar Kano ya shigo jam'iyyar ku ta APC ne da manufofi masu kyau na ganin cewa an ciyar da al'ummar jihar Kano gaba.
Ba wai saboda kamar yadda ya faɗa cewa ba saboda wani son zuciyarsa ko neman takara ne yasa ya shigo jam'iyyar ku ba, ya shigo ne saboda ajandar Kano.
To ina tabbatar ma wannan abin da ya faɗa ba zan iya karyata mai girma gwamna ba, saboda babban mutum ne, ko dan shekaru ko ba dan kujerar gwamna ba. Mutumin da ya kai shekara 62 zuwa da uku ya zama babban mutum, ka girmama shi, ba zai faɗi magana ka ce ƙarya ba ne. Amma wannan zancen ni ina da ayar tambaya. Kuma a matsayin ɗan jarida, yau muna 11 ga watan biyu, ka je ka rubuta aikin da Abba ya yi iya jam'iyyar NNPP a baya. Wallahi al'azimu, daga nan har a gama zaɓe ba zai maimaita makamancin wannan aikin ba.
Yanzu ba a ce zagon ƙasa kake wa jam'iyyar ka
Ba wani magana zagon ƙasa, saboda ai jam'iyyar APC bata fara ganin ƙalubale ma ba sai an zo an yi zaɓen shugabancin jam'iyya. A nan da ta yi bindiga, a nan za ga kowa ya dare daga al'amuranta. Kar ka iya tuna ba ni dan siyasa ba, ba kamar gwamna Abba ba ko 'yan siyasa ko masu riƙe da makamai. Ka je ka yi kuturin ka nawa da al'ummar gari na ƙasa masu yin zaɓe, shin suna APC? Shine kawai ayar tambaya. Kwanan da aka fito da rijistar jam'iyyar APC a jihar Karba, in ka je gurin sai ka ce an yi yaƙin Badar, ba kowa a gurin. Sai ka daɗe za ga mutum da ya zo ya ce a bashi, ya yi rijistar ɗan APC ne, amma dubbannin mutane kowa ta harkokinsa. Kawai an dawo daga riƙe APC, an yadda kawai ɗan Najeriya da APC ba za ta ba adalci ba, ba za ta fidda shi daga ƙwangin bauta ba. Ai Abba ya kuskure. Ai ko maƙiyin Abba a yau aka waye gari aka ci Abba sun rabu da Kwankwaso, Kwankwaso iya NPP, Abba ya da APC ne, to sa Abba rewa Abba jaji. Yanzu kana jin maganar da Naja ta faɗa jiya jiya, wannan kalmar da Naja, ni Nura na faɗa sama da wata ɗaya, mutane suka dinga mamaki, aka dinga tatturawa, saboda ita gaskiya bata buƙatar ado, bata buƙatar kwaskwarima. Kai kuskure, kai kuskure. Kar mu dinga rufe ido wai a'a in wani iya mulki yau wai mu ki gaya mara gaskiya saboda muna jin tsoro, wai dan tuwon da zaka ci da yan rigar da zaka sa, dan abin hawa, wai zai fi ƙarfin ka. Kai da Allah shi ke shi ma Allah ne ya bashi, Allah da ya bashi kai manta da kai ba zai baka ba. In ga ka roki Allah bai ma ba, to baka yarda da Allah ba ne dai. So haka ni ba wani tsoro ko wani kwarjini da dangane na mai girma gwamna Abba Kabir in kasa gaya maka gaskiya, saboda na so shi tsakanina ga Allah. Yanzu na dawo daga rakiyarsa dan Allah, kuma dan dalilan da nake da su tari masu tarin yawa, saboda na shiga haɗari akan Abba Kabir Yusuf a zaɓen 2019. Ina APC na fito da kalubalanci Ganduje da makarraban Ganduje, na ce Abba Ganduje baka ci zaɓe ba. Aka yi cakaina, rayuwa ta zai ta shiga haɗari.
Ana ganin duk waɗannan abubuwa da ake yi, kamar ire-iren ka waɗanda kuke cewa ba ku yi amanna da shigowar gwamnati cikin jam'iyyar ba, kuke rura wutar da ta fara ruruwa a jihar Kano.
A to an haka faɗa ka ba mana adalci ba. Diya suwa mu tun farko muna cikin magoya bayan tafiyar Abba da Kwankwaso ta yi nasara ta ɗore, saboda mu karya ta wannan rekod ɗin da ake jifan mutanen Kano da mu butilaye ne maciya amana. Wannan shine babban bacin rai na da bakin ciki da Abba na so yi nasara kan wannan abu. An ce an yi amana tsakanin Malam Aminu Kano da Rimi, Rimi ya yi wa Malam Aminu Kano butulci. Wannan tarihin har gobe iya bibiya. An yi amana tsakanin Malam Shekarau da Buhari, Malam Shekarau ya ci amana Buhari, ya wa Buhari butulci. Wannan tarihin har gobe ana tuna shi. An yi amana tsakanin Ganduje da Rabiu Kwankwaso, aka ce Ganduje yawa Kwankwaso butulci. Wannan tarihin har gobe ana rubuta shi. To Abba ne ban sun ya faɗa wannan tarkon. To na ya ka iya ɗan adam, shi ma ya shiga cikin layin wannan wanda za kira shi kamar da za kira Ganduje, ka kira Shekarau, ka kira marigayi Abubakar Rimi, shi ma Abba sai ka sa shi a cikin wannan siffa, saboda duk duniya ba wanda nuna Abba Kabir Yusuf gata da ƙauna da soyayya da ci nasara akan al'amuransa na rayuwar duniya kamar Rabiu Kwankwaso. So da haka duk abu haƙurin da Kwankwaso ya da Abba shekara 40 ba a jikansu ba, abin kaico ne, abin takaici ne, abin kunya ne a ce a shekara 2 Abba ya kasa haƙuri da Rabiu Kwankwaso, ya dasa rabu, ya dasa fata akan kawai yau ya zama gwamna. Wannan shine magana.
Ai ana ganin cewar gwamnan ya yi haƙuri, duba da cewar tun da aka kafa gwamnati zuwa wannan lokaci, wasu rahotanni na bayyana cewar jagoran nasa shi ke raba manyan mukamai a cikin gwamnatin. Ba ka ganin kana gwamna kuma a ce duk wasu manyan mukamai ana rabawa ba tare da kai ne kake rabawa ba? An zo an yi zaɓen ƙananan hukumomi, wasu rahotanni na bayyana cewa ana zargin jagoran nasa da shi ya raba dukkanin kujerun shugabannin ƙananan hukumomi. Kana ganin wannan abun ba zai iya kawo tarnaƙu a tsakanin su?
Yanzu ba Abba ba ne dai yake raba mukamin da kansa, tunda an laji wani dan ma'abba, wani dan tayi daɗi, dan alfarma, amma alfarma a cikin kwamishinonin su laji iya mai da Kwankwaso martani, iya faɗin tarihin abubuwa har yawa Kwankwaso gori, tunda Kwankwaso ya kawo gwamnati, babu laifi. Ai shi a hali dai lokaci, Allah ka ba mu da lafiya da ganin lokaci. Ai zaɓe da shiga zaɓe, Abba zai shiga zaɓe a jihar Kano.
Kuma akwai 'yan takarar da za su fito su buga da Abba. To a nan duk abin da Allah ya yi, mu za mu iya karɓa, kuma za mu wa Allah godiya insha Allah.
A kwanakin baya an jiyo kalamanka kana cewar idan gwamnan jihar Kano ya shigo jam'iyyar taku ta APC.
A wannan a zaune.
To ina wannan batun?
Wasu na nan har gobe, har gobe ina nan muna tsare-tsare. Kasan ni ban siyasa ni kaɗai, ina siyasa da al'umma, kuma ra'ayin al'umma muke bi. Da ina siyasa bisa raɗin kaina, Kwankwasiya ta mun ta yi tun a 2016 in shigo Kwankwasiya, na ce ni ban labarin jam'iyya. A 2018 ɗin nan ma ta mun ta yi. A yanzu ma a cikin majoritin mutanen da muke harkar arziki da su daga PDP zuwa ADC suna ce kiraye kiraye in zo in shiga jam'iyya. To ina mai tabbatar ma wannan alƙawarin da ne ba zan fasa ba. Dan shiga jam'iyyar da dami adawa da jam'iyyar APC a bisa hallaka al'ummanmu, a bisa kasawar gwamnatin tarayya, a bisa gazawar gwamnatin tarayya, a bisa kuma in Allah na shugabanni wanda suke ganin ba Allah ba ne yake yi, jam'iyya ce ko kuma shugaban kasa ne yake ba da mulki, ba Allah ba ne yake ba da mulki. To dan fito in yaƙi wannan abin kan jiki kan ƙarfi, kuma dan fito in kalubalanci Abba Kabir Yusuf kamar yana da fita, ba zagi ba cin mutunci, amma dan kalubalance shi ƙalubale na siyasa, dan yi adawa da shi kamar da na rufe ido ne adawa da Ganduje, nasarar Abba ta tabbata. To ina mai tabbatar ma yau ma in ƙara maimaita ma, ina ma mai ma alƙawari dan yi adawa da Abba, dan yi hamayya da Abba kamar yana zai fita. Sai na san inda zan yi duk harkar da zan yi ta siyasa, jam'iyyar da na koma mai nasara akan gwamnatin da jam'iyyar da Abba yake ciki. Albarkar Annabi da alƙawarin sai na wannan ina ma wannan alƙawarin na ƙara maimaita ma.